من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأكل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، وربك على كل شيء حفيظ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 9 ga watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Saba. Aya kuwa za mu tashi aya ta 15. Amma nakan ji kamar wani ƙunƙune-ƙunƙune, sallama ba sallama ba, magana ba magana ba.
Da sun san gaibi, ai da ba su zauna cikin wahala ta wulaƙanci. A to ka zauna yan sai ya mutu, a zauna ai a fili take masa gaibi. Da sun san gaibi ya mutu, sai zauna sai ta wahala, suna ganin ya faɗi ba tsaye da suka yi ba suka watsi. Na abin da ake so nan ka sani, ka tabbatar aljani bai san gaibi ba, shine fiqhu, babban fiqhun da za a fahimta a ciki. Inda ya san fiqhu, da ya san wannan abin nan fiqhun abun, da ya san gaibi da bai zauna cikin wannan aiki ba. Tunda wanda duk tsaya tafkashi ake, ladabtar da shi ake, suna ta aiki, suna ta aiki, ashe wata da watanni ba kowa. Shine kawai babban abin da zaka duba a kawace aljanu ba su san gaibi ba. Duk inda boka ya kai da nuna maka da ya maka wayo da wane ne wane ne, boka ya iya lalata. Ya ɗauko su yan sai ce ga sayoyin nan jiƙa da kanka. Ina jiƙawa su juye su zama jajawo. Na sa akwai sai wanda take zama jajawo. Ina ganin jajawo ce to kaga wannan jini? Kaga jinin nan kalle shi da kyau. Kaɗa ka gani da hannunka, sa ya tsanka ko ba ka je ka duba. Ce to jinin ka na ɗebo. Yaya idan sai idan baka ban 30,000 ba ko 100,000 zan tafi da shi. Kuma kai ka san yanzu ma yadda na ɗebe shi haka, kaga da kanka ne ma ka ɗebo shi gaban. To zan tafi yanzu, zan tafi da muhimmin bari sai ka tafi gida in kwashe jinin ka mutu can. Ba sai ka fara don Allah ka yi rai, kai mai rai ka taimake ni. Maimakon ka ɗebi wannan jinin ka kwara masa ka wanke shi da mari, daga can ku tashi ku kama titir daga cikin gida. Allah taimake ka, tsoho tsoho ne ka kwara shi da ƙasa. Menene ya haɗa kai a ce zai ɗebe min jini na. To kaga kayya kayya a raba ka ce ka tuna da irin waɗannan mahaukata suna shiga maka gida, menene me kun ba shi lafiya, ashe ba komai a ƙarya ce duka. Jini a kofi da ka ce ka bar kai ba ka gane ko sai wanda take zama haka. Shi ne ake son duk wannan wayon da na taɓa gani ne, wayon da na ji ne, akwai miliyoyin wayon da ban ji su ba. Amma gaskiya ɗaya ce, a kowace ƙasa kake a duniya, a kowanne gari kake a duniya, a kowace ƙabila kake a cikinta a duniya, Allah shi ne gaskiya, bokanci ƙarya ne, ka cire tsoron komai. In wani abu ya zo ya same ka, ƙaddara ne. Shi ne ake so a wannan abun ɗin kasancewar wannan masu duban nan ƙarya ne. Ba mamaki yanzu kana zuwa gida, ka biya ta wani ƙofan gidan ko in angon ko ko kai sai maka kai zo. Ya zo yau an zazzage mu a tafsirin ko? An ce mu ƙarya ne. Yaro ba ƙarya ba ne ba mu. Mu gaskiya ne, sai dai ba kyau abin da muke. Mu ma mun sani. Ka sake tsora to yaushe muka zo, yaushe mashin da mashin ka je, ka gudu ka je gida, ka je gida ka tar da shi kuma ya riga ka jin magana. In ban da ban don akwai su wayan wa'annan yanzu ba, ana yi a nan yana kallo a can. Ko lokacin da ba kallo akwai shedanu a nan, Allah ya san adadin su da aljanu. Kafin ka je ya riga ka ya ga abokansa. Ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga sunanka. Kana isa ce mallam manu. Kai ne suke ce maka igala can ko mallam na ce maka igala. Ka ce kai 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 da gaske kai ba gaskiya, ƙarya ce.
Ta kama aka kama suna
Eh?
su kansu wani
Eh, ku eh.
a ofis suna cewa su ma
Abinci suke nema. Eh.
saboda akwai wanda muka kama ai ba ma'aikaci
To.
ne da daddare sai ya gane yana iya sau a mai
In yi ba kan to.
shi da yawa kai shi ya ce ai.
Eh, don haka nadir za a iya samu.
Gaskiya an magana shi ma kun ji ba a da buƙata ko da dai bata shiga ba. Yana cewa ne ce abin da yake cewa ce wannan bokayen da kansu wani lokaci in sun ga wuya sukan faɗi gaskiya, sukan ce so ƙarya. Wani irin wannan rigima ya faru wata rana a ofis ɗinsu. Shi wanda ke riƙe da kes ɗinsa da can ya zo ya wa ɗan sanda ƙarya, ya ce masa zai ƙara masa, za a ƙara masa promotion. Aka yi aka yi cinye kuɗi ba labari. To shi ko da ya same shi kullum sai ya fito da shi ce mai makaryacin banza, zai je yana kes biyu yake yi a kansa, banda wancan kes ya same shi zana yake kai a canza masa shi. Da gaske wannan mutum makinsa sun yi faɗa da juna. Ya taɓa ci masa kuɗi a matsayin za a ƙara masa promotion, bai ƙara masa ba, ƙara masa ba. Da Allah oga a canza masa wannan. Bo inda ina ƙara wa kansa girma tuntuni da bai je ya sama wa kansa aikin jami'ancin ba. Kada ya sama wa kansa, sannan kuma da ya ta sa ana ƙara masa promotion. Kuma abinci suke nema. To ku bari mu karatu. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Laqad kana aya. Kai alama mai nuna ƙudurar Allah ta auku ga wannan gari na Saba'a ko wannan ƙabila ta Saba'a, musamman garuruwansu inda suke zama ɗinsu, wato mu'amalolinsu musamman a rayuwansu, an yi wasu abubuwa abun ban mamaki. Wani abu ne da ya lallai ya cancanta a wa'azu da shi. Allah ya ba su aya, wannan aya ta samu ce. Ta samu na iya zama aya arziki, haka Allah ya tuttulo musu, ya buɗo musu arziki. Babban abun mamaki, garin gabaki ɗaya wasu makan gonakai ne guda biyu, jannata an yamini wa shimali. Makan gonakai ne dama da hanya kenan hagu. Da na san wannan ina ta murna da ce irin gonan mu za ta dawo bi iznillah. Gonan masallaci. Janna ce, bastana ne. Ƙaton bustano in ta nan ka tafi ta dama. Ƙaton ɗaya bustano ɗin ta hagu. Wanda da muna nan ana bugawa muna yi kaɗan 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 da yanzu mun kawo rafin alƙali. Yana nan mu aka ajiyewa. Can kuwa sai mun yi daura da Maguzawa. Har yanzu wurin mu ne. Da kuma a sayi shi da taimakon Allah. Sannan kuma lokacin maimakon da muna zuwa mu 200, to yanzu sai dai kafin mu kai can mun kai 2,000. An hayayyafa. Wannan ya haifi 10, wannan ya haifi 30, wannan ya haifi kaza, wannan ya haifi kaza, da shi da jikoki sun kusa kai 100. Wannan ya haifi wanda lokacin muna ƙasa. Ga shi nan wasiya. Nan wurin wasiya ne. Ana wasiya cewar wani bawan Allah ya yi wata wasiya mai ƙarfi. Da aka je ana faɗa a garin. Sai ya ji zai mutu bai da lafiya. Ya juya ya ce kai ciwon nan mutuwa zan yi. Ya tara yaya, ya tara komandoji, ya ce musu to ga wasiya. Kada abu ga zai zan mutu, ina zaton yau zan mutu, idan na mutu ka abun ne sai a fada can. Sai kun je kun samu tsakiyar inda sarkin su ke zama a haƙe wurin bayan an rusa a tona, nan ne kabari na. Yara, aiki ya kwana, dakaru da mazaje ake tafiya. Kaga inda mata ake tafiya da su ba marasa zuciya da abin ce ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ya ba zai yiwu ba. Aikin Allah, Allah ke yi. Yara suka ce sam'an wata. Baba, aka ci gaba da kuma yadda aka yi haka. Yadda aka binne shafara. To ba wannan muke magana ba, a me ka nan wasiya ko. Kila daga nan kun manta ma. Wani ya manta ma muna da gona a can. To wannan gonan ba ma maganan ba, hatta abin da ko tallar gona yanzu aka kawo kusa da gona mu yanzu za mu saya. Eh, mun koma na wurin. Su san da sanin su.
Yanzu ma ba gagaran mu suka yi ba. Tashin hankali ne ba masu wanda ba mu san tushensa ba, ba a san gindinsa ba, ba a san kansa ba. In tashin hankali mun san kanshi, mun san gindinsa, za mu shige shi. Amma abin da baka san da wa kake faɗa. Shin da ɓarayi kake faɗa ko da gwamnati kake faɗa? Eh? To tun da kuma ka san da wanda kake faɗa bai ka dawo gida tukuna sai ka san da wa kake faɗa. Inda ɓarayi ne to shikenan sai a shirin ɓarayi. Inda gwamnati ne ce to ba mu fara faɗa da gwamnati ba, in gwamnati za mu yi faɗa da ita mu rasa inda za mu yi faɗa da ita sai a daji. Ai kaga wannan ba ta taso ba. To amma abin akwai ɗaurewa. In ka tashi kana faɗa da wa'annan da wa kake faɗa? Lamarin ba zai gano ba lokaci guda. Lokaci guda wani abu ne aka sassarƙa, aka sassarƙa, aka ƙyaƙƙyale, aka shiga ciki kuma aka damalmala. Saboda haka nan wannan Allah ya ba su irin wata gona mai dukkan abin da ake samu a gona ta dama da hagu. Kasan ku arziki ya gama saduwa. Allah ta'ala ya ce wa mutanen ƙasar, ya mutanen garin Saba ko ƙabilar Saba, kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku halal. Harin Bahaushe yakan ƙara mana. Ku ci ku yi wadaƙakku banda almubazzaranci, banda saɓon Allah, banda saɓawa Allah. Washkuru lahu, ku yi godiya ga Allah. Ma'ana wannan arziki ku ɗebe shi kuma yadda shi wurin aikin Allah. A danƙara masallatai, a danƙara makarantun Alƙur'ani, dukiya ta samu, ba wani abokin faɗa da za a yi faɗa da shi sai a zauna kawai a tattali ilimi a koma yaƙin asali, yaƙin shaiɗan. Tun da daga cikin maratibul jihad, jihadu shaitan, jihadun nafsi wa shaitan. To in aka ce ga dukiya, babu abokan gaba, babu kaza, to abokin gaba na asali na nan shaitan. To sai mu san yadda za mu yaƙi rai al'ammaratu bisu, ga shaitan, ga duniya can ta ja daga, ga hawa. Ita ba ta ja daga, sai mu ce to hawa, maza bisa kanku, fafatawa za a yanzu. Sosai tun da yaƙin shaiɗan da yaƙin nafsu, yaƙin duniya, yaƙin kaza, wannan sai an tsaya. Don haka nan a ci a sha a yi godiya ga Allah, wannan dukiya a ɗauke ta a mayar da ita wurin Allah. Saba baldatun tayyiba, kai gari ne tsatsarka. Ina jin ko haka ne ko ba haka ne ba, ana cewa hata ba ta da sauro sosai. Ko ba ta da sauro ne ko ba ta menene, ni dai ban karanta wannan ba. Na karantu da na gamsu da shi. Wa rabbun gafur. Ga Ubangiji da suke bautatawa, Allah ya taimake su, Ubangiji ne mai gafara. Ba su bautan gumaka, ba su bautan kaburbura. Allah ya taimake su. Duk masu tauhidi ne masu aƙida. Na ka ce kana bauta, ana bautan gumaka, ana bautan aljanu, ana bautan dukiya, ana bautan hawa, ana bautan hawa. Ai abu ya ɓace, wa'annan bayi ne. A'a, suna da ‘yancinsu. Rabbun gafur. Amma mutanen nan ma na kwana ɗaya, kwana biyu, tafiya ga ci, ga sha, ga arziki, ga hayayyafa, ga kullum ƙaruwa ake. Fa'a'aradu. Suka yi banza da addini. Suka yi banza da addini. Fa'aradu. Ce iko. Ka ci ka sha, amma duk da haka ce to shi kenan yanzu dai kawai ba abin da ya dame su. Za ba za a ya matsa masu ba, ba za a zame su ma suna da yanci. Fa'aradu. Allah ta'ala ya ƙyale su suka kai wata gargara fa arsalna alaihim sailal arim. Muka turo musu da wani mamakon ruwa. Sai wata ambaliya ce mai yawa ta faɗo musu.
Kawai gari malam dam sai ya fashe. Abinci ruwa ya wuce da shi. ‘Yan mutane wasu aka wuce da su da karikitarsu suka koma matsiyata na gidi. Ina ruwan ruwa? To ruwa ya wuce, kaga ba maganan wani abu ya sake tsira na kirki. Dam ne ya wuce ya fashe. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Mai armiyawa ba ni ce maka mama ko ari sai da ambaliya mai yawa. Jaishin aramram. Wa baddalnahum bi jannatai, muka canzo musu wancan gonakai masu ni'ima, masu inabi, masu afula afula, masu lema lema da masu ayaba ayaba, ga sunan dai shinkafa, ga sunan alkama alkama, ga sunan dai abu na yake. Gaba ɗaya aka canza wannan gonakan jannatai ne da wasu gonakai zawata ukulin, masu ɗan abinci irin wani ɗan abinci ba ya da daɗi, kamfin mai ɗaci, ba na kirki ba, bai gina jiki. Yan ciyawa ciyawa za a samu da wani ɗan sassaƙe sassaƙe da wani ganye da ake kwaɓowa daga sama irin dogayen goruba goruba, wasalin da goruba. Yau a ce ka tashi da daddare aka kawo maka abincin dare a gari, aka sa goruba guda huɗu ko guda biyar a kwano aka rufe, ga ruwan sha, ga goruba guda biyar a ciki, ai dole ya ka ƙirga ta ba. Ka buɗe kwanon nan ka duba ruwa ka fara an wanke cikin yadda abun zai tafi, ka ɗauko ka ga goruba. Wannan wani irin abinci ne? Ka gatsa ka je ba zai gagayu ba. Amma kana ganin yara ai mayu suna cin goruba. In baka ta san yadda ake cin goruba, ka samu goruba ka kawo Aisha. Ka iya ci ka koma gefe, ka fake shi can inda ya koma ya ci ya ci ya sake shiga cikin lungu ya ci, ƙarshen ta ya ɗauko dutse ya kwakwaɗa masa. Nan ma ya ci ci ya kai. A ƙarshe sai ka ga yayar ya tafi. To shi ne da shi za a ci abincin dare. To mai wuri ya ƙone, babu ciyawa wurin, guri ya zama sahara, sahara ko sai dogaye dogayen goruba. Kila haɗa da ɗan giginya giginya ma, ai za ka ga giginya kamar wani kayan daɗi ga ƙamshi. Wala a ce a yi sa'a baka santa ba a baka giginya ka ji tana wani ƙamshi, ka abun nan ɗinsa ka san su na ba sai ka sa a jaka. Ana sauke mana mu ɗan raba a yanka, ce a'a eh na je gida ni na sauri. Ashe ba ta ma yankuwa ko da wuƙar ba ta ma yankuwa. Wata ƙanshin ne kawai malam. Ba ta ma nuna ba amma ƙanshinta ya ci kauri. To shi ne ake ɗan tattaunawa da shi ake abin nan. Khamdi wa asali. Wa shay'in da ɗan wani abu min sidirin na magariya. Wa shay'in qalilin min sidirin. To babban abun daɗin akwai wani ɗan magariya. Ai kun san magariya. Kurna. Sai dai ba kurna ba ce ba gaskiya. Don magariya ta fi kurna daɗi. Amma dai halayyarsu ɗan ƙwallo ne a ciki. Yau a ce da safe za ka karya da kurna, Allah ya kiyaye baka san da baka ce kila haɗewa ake nan ta je ciki za ta narke. Kurna ce za ta narke? Tambayi akuya. In yanzu ne daidai kurna ko? Wannan ba na manta ma ne a lamarin ɗin ai yanzu ne yanzu da kurna ta kawo. In aka kabo wani ta tashi haɗewa take haɗe take, in ka je garken awaki sai ka tan daga 'ya'yan nan haka suke kashe su. Ko su yi tiƙarsu su yan zauna su tauna su jefar da ɗan ƙwallon su tsotsi na tsotsi haka za ta kwana gyara abin da ke cikin cikin. To da irin wannan kaɗan kaɗan wannan shi ne kayan daɗin sidirin ƙalu. Ya kamata duk lokacin da ka ɗauko goruba ka ce yanzu wannan zai zama abinci, ka samu giginya kenta ta daji ta fi ba da fa'ida. Can inda ka ga itatuwan kuka je kuka wanda kuke zuwa ɗin nan muka je gona kuna ɓallowa. To nan ne za a zauna a yi wa'azi, sai a kawo labarin garin Saba. Sai a kawo labarin Saba, ce haka garin su ya kasance.
In ka dubi gangaren rafin nan, in haka kai gabar da gonan mu nan da muke noma ta aro, kamar ruwa ne kwashe wurin. Ga giginyu nan haka haka ɗan manya-manya. In mun koma bayan sallah akwai karatu. Akwai karatu. Sai dai magariya ina ga sai yamma yamman nan ne za mu samu magariya. Ina ga ita ma babu sosai. Magariya dai sai an koma wurin mutum. Wa shay'in min sidrin qalil. Zalika, wannan abin da yasa Allah ya musu, an buɗa musu arziki suka butulce wa Allah. Shikenan ko Allah ta'ala ya babbaka arziki. Ba da wuta ba, da ruwa, maimakon ruwa ya ƙara arzikin ya zo kawai ya kwashe dukkan wani abun amfani. Gari ya ƙone. Wa zalika, wannan abu, jazainahum bima kafaru. Mun saka musu ne da abun da ka sakamakon kafircewarsu. Sun yi a'aradu, sun yi banza da tsarin Allah, sun yi banza da hukunce-hukuncen da manzon Allah ya zo da su, sun yi wofi da sallah, sun yi watsi da zakka. Ba maganan cire zakka, sai dai a cire kuɗi a ba maroƙa su yi musu waƙa. An cire komai an ƙyale Allah sai dai da baki. Allah ce shi kenan, za ku gani kuwa. Wa hal nujazi illa al-kafur. Ai ba ma ba da sakamako irin wannan sakamako na wahala sai dai kafirai. Waja'alna bainahum, wannan kaga ni'ima ta farko kenan da Allah ya musu. Ga yadda ta watse ni'ima, ga halin da suka koma. To ai suna mutane ne 'yan kasuwa ma. 'Yan kasuwa ne. To so kuma 'yan kasuwan ciki ga yadda abin ya koma. Tunda can wa'incan manoma ne, ga shi kaga dole ka ga noma kaɗai ba zai fitar da mutane ba sai an haɗa da kasuwa. To ga kasuwa, kasuwa in ta karye sana'a ma ta karye. Eh, wannan shine sakamakon duk wanda Allah ya musu ni'ima suka yi banza da ita. Haka ka ƙara zamanin. Wannan shine sakamakon mu. Kalli yamma ka ga ni'imar da Allah ya maka. Ga sarari. Jama'a, ina yayanmu, ina matanmu, duka haila suke yi, suka tafi gida suka zauna. Ba ɗaya ba sa yin ra'ayinmu ne. ‘Ya'yayenmu ba duka suke nan ba, ba kuma aiki ya tafi ba. O'o, yanzu da za ka fita kila sai ka samu ɗanka na buga ƙwallo ko kuma ya wuce buga ƙwallo yana wurin kallo. To in muka ci gaba tafiya kaga ba ‘ya'yanmu, wannan ita ce aƙibar. Ka duba da yadda Allah ya zazzago mana arzikin da aka yi gidan nan. Duk abin da muka taɓa kuɗi ake samu. Duk abin da kowa sana'a sa a lokacin nan. Sai je ya haƙa rami, sai ka ga mai haƙa rami na sadakan 10,000. Yanzu ku da babu aikin nan ana samun kuɗi da sadakar 10,000 sai wani da wani. Ina tuna lokacin wannan muna bayan can. Ni ne nake baya, kun san ɗakin da na ajin da na kama na koma can. Sai wani biyo ni ta windo, ya biyo yana nan haka, salamu alaikum, salamu alaikum, malam kai mai rai. Nace me faru? Yace na samu kuɗi tsohon nan ya biyo ni. Har da zan ɓata, ya samu kuɗi tsoho ya biyo shi zai ƙwace. Na tsaya na yi tunani na ce, ya kuka yi da shi? Ce ya ce sai ya ƙwace. To yanzu me kake? Na ce ka taimake ni ka karɓe su. A sa su a masallacin nan. Dan an ba haka ba tsohon nan ba baban shi ne ba wannan tsohon. Tsohon na jadu ne. Shekan ne ya fara kala masa da gudu fa mala har haki yake. Ya zagayo ya same ni. In na faɗi shi nan duk kun san shi. Sai dai yanzu ba a yi masallaci. Sai zo yi buga min ƙofa, malam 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 kai ne rai. Na ce me ya faru? Ya ce na samu kuɗi ne tsohon nan ya biyo ni. Shekan. Sau da kana yi min rai a same su a cikin nan. Na ce kawo su. Na karɓa na zuba a ciki. To ka san ko yadda aka yi aikin nan, ka kalli yadda aka gina nan, ka kalli sama haka, ka kalli wacce sama haka, ka tuna irin gumurzun da kai ko da haka kawai a ce mu ne muka tsaya muka haƙa rijiyoyin nan, mana za ku yi mamaki. Inda Allah ya dinga turo mutane daga wata uwa duniya.
Muna haka. Ina tuna wutan da tsakar dare wajen 12 ko 11 da sai ga yaran NDA din sun farko da motocin su da mota suka zaka ce, malam mu ne sojojin kaza, mu ne sojojin kaza, a ba mu filan. Na ce eh kuwa gaskiya ku ware. Ku ware a ga gaskiya ne ko ƙarya ne. Suka ware kuma sai da suka kai ta ƙasa. Ramin za ce ga ramin kunan ku haka, kuma ga naku, kuma ga naku. Warewa ake. Can wani lokaci ana faɗa an kori wani ne saboda malalaci ne. Sai ce wallahi fitan mana malam ba ma san wannan. A kai shi inda za a kai shi. Sarkin wayo ne ba ma san shi. Annashuwa annashuwa wani kam an ma yi aikin ba ma san an yi ba ko a jiki ko akwai wanda ke jin gajiyar wannan aikin da aka yi. Aikin da aka yi lokacin da ake haka nan ka tuno akwai wata gajiya in ka kwanta nan ɗin dinka ya yi kaza komai duk gaba ɗaya babu sara da kai abin nan duk ya wuce kuma kana ci kana ci. Wanda bai ba da komai ba sai dai cizon yatsa. Wanda bai ba da komai baka bi mu ba kamar yadda mu ba mu bi ka ba haka muke rayuwar da Allah ya kaddaro mana ya kaddaro maka ita muke yi tare da kai. Ba ka da abin da ka fi mu da shi. Illa mun an je an dawo kila da Allah ya karace mun fi ka mun haƙa rami ba ka haƙa rami ba. Mun sa kankare ba a sa kankare da kai ba. Shi ne kawai. Saboda haka nan sai wannan shine sakamakon mu in muka ba Allah wannan irin masallacin wannan makarantun da kake gani mu muka toso fili a gaba Allah ya mallaka mana shi. Idan aka gangara kan ginin ka ga Allah ya gina kaman abun ba wahala ka koma gefe ka ce za ka yi sa ka gani zai yiwu. To wannan abu idan ba mu bi shi da tsoron Allah ba, idan ba mu haɗu ba jama'a muka haɗu muka ci gaba da bautan Allah ba, wallahi malam mu ji tsoron ƙarshen mu. Farko mu daina ƙarya, mu daina wa juna baƙin ciki. Babba daga cikin abin da ke karya mutane girman kai. Ɗalibai, mu ba komai ba ne ba, ni ba kowa ba ne ba, kuma ba wata tsiya bace ba, da mu da banza, banza ma ta fi mu. Wallahi Allah ke yin abin ba mu ne ba. Kada ka ga wai kana riƙe da wani wuri kana zaton cewa in babu kai wurin zai tsaya. Kila in ka tafi daga wurin nan ne za a samu wanda yake ka ya faɗo ciki. Riƙonka a wurin ɓarna kake yi. In har kana ganin ka fi kowa cancanta a wurin, to riƙon da kake a wurin ɓarna kake. Don dai Allah ba zai ba da nasara da irinka ba, mutakabbiri. Allah bai ba da nasara ga mutakabbiri. Sai mai kaskantar da kansa. Ko mutane a duniya suna son wullitu alaikum wa lastu bi khairikum. Shi suke so. Jama'a assalamu alaikum wa alaikum assalam. A jama'a an ɗora ni a kanku amma ni ba fiyayyen ku ba ne ba. Ko ne haka nan Allah ya kaddaro jama'a suka taso suka ɗora ni a kai amma ni ne kaskantaccen ku tsakani da Allah. Iyaka abin da nake zo a gare ku in kun ga na ɓaro aiki gaskiya ne ku taya ni. Sai mun yi shi duk wahalar shi. Ba za ku ƙi bina ba a matsayin wai da wuya. A'a, ku shigo sai an yi shi. In nan yau kuskure to ka koyi ni. Ka koyi ni. Wannan ya saba wa da Allah ya saba da manzo Allah ka koyi ni. In kuka bi ni da ni da ku tare za mu halaka. To haka wannan shine zai sa abubuwan mu ya ci gaba, ya ci gaba, kaga zai yi karuwa. Amma idan muka ba Allah zai koma baya duk inda kake. In kana tarawihi ana kai tarawihi. Idan ka akwai wani su jama'a da ka buɗe ka jajirce wani an zo da Allah mu ma tsaya mana sai mun yi sauka kaza. Tsaya wurin abokan tafiya ne. Yau an waye gari tsallako daga anguwa kaza zuwa anguwa kaza takan zama tsiya. Yara ne ‘yan iska, iyaye su kuma ‘yan me, ‘yan wofi, tashoshi. Yaran sun fi ƙarfin su sai ka ga da daddare an yi wannan da gudu da makamai radda An yi na da ka rasa me ke faruwa, an kasa kai za su da kai su ce shi ne shi ne su daddasa fa. Wasu suna faɗa da junansu. Kowa ya san su. Mu anguwan an san su, ɗan gidan wane ne da ɗan gidan wane. Yan sanda sun san su, hukuma ta san su, menene ta san su, tunda anguwa ne. Ga iyayensu nan ana harkoki tare da su, hatta iyayensu mata. Nan yi wani wa DPO na ya zo zai gaishe ni, to zan masa wa'azi. Da ya zo ya ce malam tun da nake son zuwa gare ka, to dan uwanmu ne fulani iri na. Na ce masa gajiya lafiya kaza muka bar da ya ce to wani ya na ce to ku ji tsoron Allah. Ku tsare, ku tsare kaza, ku tsare, akwai son rai, kuna kallon ƙalubale kaza kaza. Ce malam kenan kana nan har kasan irin wa'annan. To akwai lokacin da na rore yan Tudun Wada na zuba su, na je na kulle su a wurin, wallahi mata masu niƙabi ne suke zuwa suna kai musu abinci. Masu niƙabi, kada ka ɗauka wani kaga mai niƙabi waliya Allah ce. Masu niƙabi iyayensu, kuma in ka ga irin abincin da ake zubawa, tun da ba a isa kai abincin ba sai ya buɗe abinci. To ka kashe gaba ɗaya. Ka ɗauke shi ka kashe kada ya ƙara. Wani ma wanda ji irin abin da ya same shi, to in kana da waya ka ciro ta, ba wai magana wani ce ka bar ta silent in ji wa. Ka mutu gaba ɗaya ba magana silent. In kai ma'aikaci ne, kai mota ka wayan ka cikin mota, duk kiran da za a yi maka za ka koma ka bi shi. Ko ka samu jakarka, katuwar jakarka wannan ka zuba a can ciki ta inda ka sa abun nan ba yadda za a yi abun nan. Sai ka matse shi ba yadda za a je a. Nan ɗakin Allah ne. Yau bakunan masu azumin nan akwai bayin Allah ciki. Cikin tsofaffin da ke masallacin nan, da yaran da ke masallacin nan, da mutane masturai wanda Allah kawai ya san su ke cikin masallacin nan, wanda duk wayansa ya buga kowanne mutum a zuci sai ya yi masa Allah ya isa. Ba ma maganan ka bi ka ba mutum haƙuri, sai dai kawai ka nemi gyara gaba. Amma dubu ta riga ta cika maka. Duk yadda za ka yi ka kashe. Ba maganan ka ɗauko wani kan irin sai da zai ce malam ga wayan ce ko na karɓi wayan an riga an ɓata mutane, me zan yi da ita? Ba kuɗi ake nema ba, me zan yi da ita? Ba abun da zan yi da ita. Ka koma tsakaninka da Ubangiji. Ka ci gaba da aikata ayyukan alkhairi, gobe kiyama ka samu abin da za ka biya wannan abin da shi. Ba ma kace wallahi ban sani ba, wallahi an na manta, to wallahi kaza kaza, to wannan ba komai za ka sani ba, a shiru shiru shiru, ka bari za ku haɗu a can. Sai dai ni dole in faɗi ma gaskiya ga yadda za ka yi a can, babu wani yadda za ka yi a yafe ma, babu shi. Sai dai ka ci gaba da aikata ayyukan alkhairi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tausaya ma, shi ya san zuciyarka. Duk ma mai waya ya kashe. Wa zalika jazainahum bima na wuce wannan ko wa ja'alna bainahum, nace muku wa'annan kaga manoma ne kenan. Haka nan muka sa waje wal kadhalika ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira. Wa kadhalika ake haka nan wa ja'alna quran kenan zahira. Muka sanya garuruwa a sarari tsakanin alƙuran lati barakna, wannan gari da ake samun amfani da wannan, tsakanin wannan gari da ake samun amfani. Akwai garuruwa daban kusa da kusa, kusa da kusa tsakanin zuwa wannan gari inda wannan arziki yake. Tunda in an samu arziki, me zai fito da arziki ne? Ba ana buƙatar motocin da su fito da arzikin ba. Idan aka ce daji za a shiga daji, za a shiga daji, ka ɗebo amfani kafin ka ƙaraso an ƙwace. Amma ga gari nan, wannan gari ga gari, da 'yan sanda a ciki, da sojoji a ciki, wancan ma garin haka, wannan ma garin haka, duka kan hanyoyin. Hanyar ta zama ana tafiya ba dare ba rana.
Babu dare, babu rana, tunda hanya akwai garuruwa. Da ka ga yayin da lokacin da aka samu ɗan tashin hankalin da karkata zuwa Birnin Gwari babu hanya. Amma koyaushe ka tashi da daddare za ka yi Kano ko za ka je Abuja. Koyaushe ka tashi za ka wuce ka zagaya ta ka kaga tun daga wannan gari ga wancan gari, an fita wannan gari kun shiga hannun wancan gari, ana to haka kaga garuruwa ana zaune lafiya. Akwai ƙura shine ja'alna quran zahiratan bainal qura allati barakna wa qaddarna fiha as-sayr, muka iyaka muka tsatsara tafiya a cikinta. Kadar aka yi zango kaza zuwa zango kaza zuwa zango kaza. Ya suka yanka suka aiko ka. Wata rana haka za ka ga an dawo da shi ana ku gafara ku gafara, shi har da hayaniya, wai ya mutu, za a yi masa sallah ne. Nan kuma ya zo ne ainihin a yi masa barka da zuwa, a roƙa masa Allah, a yi masa kaza. Allah ya sa ƙarshen ya zama yadda aka fara da masallaci a ƙare da masallaci. To haka. Na farko? A'a, bai sai dai bai, oh, to sai da sai farkon ayan kenan wannan wanda muke ciki. Mas'ala ce ai, waja'alna zaka ce sai ka tafi can fa'il mafa'ulin quran zahiratan. Ka gansu? Bainar quran lati barakna fiha, a tsakanin wannan garuruwan, tunda inda ake da amfani masu ma garuruwa. Wannan garin mai albarka. To can akwai garuruwa a tsakanin garuruwa, duk inda ka kwashi kayanka za ka kai, ka je ka saya, ka za ka shigo, ka zo ka saya. Ka gane lafiya, lafiya ba fashi, babu zagaye, babu kaza, komai dare, komai kaza za a yi tafiya. Ai kaga zaman lafiya arziki ne babba. Eh, kafin zuwa ta ko'ina garin. Misalin ɗauki wannan garin a ina yake, sai ka ɗauka to Kano ce. Kaga daga nan an ka tafi kafin ka kai Kano, kaga ƙuran ne zahiratan. Ka zan arziki na cikin Kano. Ta can ka taso daga Maiduguri, nan ma kawai akwai ƙuran tsakanin zuwa Kano, za ka shigo Kano babu yan fashi. Ta can ka bullo daga can wajen Katsina shi ba ta Daura ne ko ta ina ne za ka shigo, kaga ƙuran ne akan hanya zahiratan. Ba ka shakkan kayanka. In ka taso daga Bauchi ko daga ina ne za ka shakka garin yana tsakiya, kaga shi wannan garin shine barak na fiha. To kaga wannan zai zo ya sai kaya, wannan zai so ya sai kaza, wannan zai zo yi kaza, wannan zai ɗauko kayan sai zai damfare a kaza, nan ne za a sai. In ka ebo hatsi ka kawo nan wurin nan za ka jinge shi ko nawa ne an saye shi an gama kawai. Wuyan ba a san adadinsa ba. To saboda kaga ai kaga garin mai albarkan na tsakiya. Kaga tsakanin zuwa garin ta ko ina hanya ce. Kuma akwai garuruwa manya-manya bakin titi. Sannan ko da ma za a duba wani abu mikiyar misalin fikihun da za a duba a yanzu an ce za a yi hanya daga gari kaza zuwa gari kaza za ta fita kaza, ya kamata a duba kan hanyoyi garuruwa ta na kan hanya. A ɗan duba dai kada yi lungu ba ta yi kwana-kwana da yawa ba dai ba wannan garuruwan su sake fitowa, tun da ƙarin arzikin wannan hanyar ne, ƙarin arzikin nan garin da aka tashi da wancan garin da za a je ne.
To haka. Ya alhamdulillah. Ila allati barakna fiha. Aquran zahiratan. Wa qaddarna sayra, haka muka shirya tafiyan fiha. Ne da safe za ka zo, da rana za ka zo, yaushe ne yanzu za ka zo ka wuce abunka. Da haka nan aka duba 'yan kasuwan nan, su ne mafi yawa masu bin wurin ɗin. 'Yan ziyara ba a maganan su. Siru fiha, ku yi tahiya layaliya wa ayyama amini. Ku tafi abun ku dare rai. La siru ko a layaliya dare rai. Fiha wannan hanyoyi. Wa ayyaman da wune ne. Amini da lafiya lafiya ba mai taɓa ma kaya. Da yi haka in kana yanzu bayan an gama tafsiri nan ka je ka ni da Kano zan sha ruwa. In ka ɗauki mota fa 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 rana za ta faɗi na in dai ka samu ka ba gari baya malam wajen tara sai ka gani an ka same su can ba su gama tarawih. Ka kwana abin ka can. Saboda mai lahiya lau sai dai ba hanya sosai ko. Akwai wani ɗan tsaki ɗan taki da ana samun ɗan matsaloli a hanyoyi. Amma da a ce hanya lafiya lafiya ce babu wannan rikici, iyakacin rikici tsakaninka da gari. Tunda daga nan kafin ka je kawo, inda a ce za ka yi na tsuntsu ka sauka a sabon Mararaba Jos. Ka nufi hanya. Kafin mai nan ya tsallaka can ina jin kai ka kai Zaria. To haka, shi isa ake bukatan zaman lafiya, aminci. Aminci, amincin hanyar kanta akwai amincin hanya, lafiyayyar hanya. Amincin hanya barayi daga barayi. Amincin hanya daga abubuwa dai ga sunan barkatai. To kaga suna tafiya su ɗauki kayansu su je yayin da suka dama hankalinsu kwanci, arzikinsu a ajiye. Ba sai su ga sai su dinga ganin na ƙaruna. Utinahu ala ilmin indana. Utituhu ala ilmin indi. Siru fiha layaliya wa ayyaman kayf amini. Halin su lafiya lafiya. Faƙalu ya sun ɗan kasuwar da mugunta. Su ma ba basu a baya ba wajen iya shi. Yan kasuwa suka duba ya za a yi kwa da kwa ma je kawo kaya. Kwa da kwa ma je kawo kaya. Ai ya kamata a samu kayan nan a danƙa shi hannun mutum ɗaya. Sai zai dinga ɗifara wa mutane. Ko kuma a'a hanyar ta zama rikici yan kaɗan ne ke iya tsallako da kaya. Kaza ko ana kutare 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 can ya tsallako da shi. Ba sai yadda ya ɗaura mutane. Amma wannan ce kowanne kare da duke kowa kasuwa kowa kasuwa kowa kasuwa amma yadda kasuwanci banza ba yi. E to faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Ya Allah ka nesatar da tsakanin tafiyoyin mun nan ya zama ba kowa zai iya yi ba. Kaga yanzu misali idan masifa ta tada garin. Tun da su mutane ba suna rayuwa da wancan garin ne ba, to garin ya tashi ma ga inda za a je a zauna din duk mutane sun matsi. Yau sai ka je ka tafi ka tafi ba mai ce ma hukum. To Allah ka nesata tun da du'a'i suka yi wani kurman du'a'i. Ba su ce ga irin abun da za a nesa tafiyar da ka kawo dai sababin da tafiyar nan za ta yi wuya ta yi nisa. Ba'id baina asfari. Wa zalamu anfusahum mutanen nan haka suka cutar da kawunansu. Waja'alnaha ahaditha muka mai da garin labari. Yanzu garin ba shi ba dalilinsa sai dai labari nan da muke karantawa. Amma ke za ka je ka samu inda dam ɗin ya fashe, ga irin yadda aka sa filoli, ga yadda aka sa kaza, ga yadda aka sa kaza, ga irin menene da aka sa kaza, shi ma ba kowa zai gane ba sai dai magini, sai injiniyan gini, shi ne wanda zai gane ya wannan kaza ne, wannan kaza ne. Wa mazzaqnahum kulla mumazzaqin. Nan ne muka yi kace-kace da su dukkan kace-kace da kasa ne, muka gutsura su, muka watsa su, dole aka yi ta hijira ana barin garin. Inna fi dhalika la ayati. Lallai wannan akwai ayoyi Masu nuna ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala li kulli sabbarin shakuri. Ga duk wanda ya tsaya yi haƙuri yana godiya ga Allah. Wala qad saddaqa alaihim iblisu dhannahu. Wa qad saddaqa iblisu dhannahu alaihi. Iblisu ya tabbatar da zatonsa a kansu. Dan ya ce sai ya halaka su, sai ku gashi sun bi shi. Fattaba'uhu, suka bi shi. Illa fariqan minal mu'minin. Sai ɗan kaɗan daga cikin mu'minai. Wani waya in ta yi wahala sai ka gani ya daina addini. Badalan in wuya ta yi waya ka dawo addini. Ma gani in gari ya ci kurkuɗe ci kurkuɗe sai ci a ba da hutu. Hutu kuma ai lokacin za a fara karatun addini. Aka sani kenan rikicin ko ba mai wuciya ne ba. Ba ai kawai yanzu babu kuɗi, babu abun hawa, yanzu har akwai wanda wai za su ba da hutu karance-karance da suke saboda babu kuɗin samun zirga-zirga. Sai Allah ya taimake ku za ku zama mutane tunda babu kuɗi yanzu sai taka kafa. Duk kuma tafiya kan kafa sai ka kafa ka haɗa lafiyarsa da sauran. Fa ma kana lahu alaihim min sultan. Wa ma kana lahu min sultan. Shaitan bai da wani iko a kansu da ya ɓatar da su bisa ƙarfi, kiransu kawai ya suka amsa. Illa lina'lama man yu'minu bil akhirati, sai don mu san mai yin imani da lahira daga ciki mimman huwa minha fi shakkin, da wanda ke shakkan tashin alkiyama. Wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz. Hafizun, Ubangijinka mai kiyayewa ne akan dukkan komai, ma'ana dukkan komai ya riƙe ya tantance shi. Ga ayoyi kaɗan kaɗan. Tun daga aya ta 15 zuwa ta 19 aka ce Saba ƙabilatu mutane ne ma'arufa fi adanil Yaman, can kusa da Yaman suke. Wa maskanuhum, wurin zaman su kuwa baldatun, wani gari ne yuqalu laha Ma'arib. Isa ke ce saddu Ma'arib, Ma'arib ɗin gari ne. Wa min ni'amillahi, daga cikin ni'imomin Allah ta'ala, wa lutfihi, da kyautarsa bin nasi umuman wa bil arabi khususan, kuma larabawa ake bi, annahu qassa fil qur'ani akhbar al muhlakina, ya ba da labari alqur'ani maganganun labarun rayuwan haɗin da aka halakar, don kada na baya su masu bi hanyar halaka su. Wal mu'aqabina, min da wanda aka yi musu ladabi, mimman kana yujawiru al-arab, wanda suke makotaka da larabawan da masu makotaka da su, duk an ba da labarin gafa abin da ya faru, gafa abin da ya faru, gafa dalilin duk wata fitina. Jiya wani yaro ya same ni ke ce shi ya sa abin da ke faruwa a garin su, daga wanda ya kare sai wanda aka sace, sai wanda aka yi kaza, sai wanda ya kai kaza, sai wanda aka yi wa kaza. Yace malam baka wannan baka ganin ko zunuban mu ne. Nace ya kuke a gare ce wallahi ba sa sa hijabi, ba sa kaza, babu tausayin juna, babu kaza, babu kaza. To yanzu cikin su mafi yawanci da mutum ya ɗauki mashin kwa ya kwasa sai faɗa rami sai karye. Wancan ya taso tu ya wuntsule ya mace. Wannan ya taso ka shi ma ga abin da zai same shi. Sai wannan yana da alaƙa da zunuba. Duk inda ake aikata irin mugayen abu za ka tara mutanen garin ba mutanen kirki ne. Sun ɗauki dokar Allah da ƙa'idar Allah a banza. Sallan nan da kuke gani sai su ɗauke ta wurin saɓon Allah. Tunda da an ce maka za a yi sallah shikenan za a je wasan sallah. An tafi wasan sallan nan kuwa dakatar da za a samu su hirde su wane ne, daga nan a ƙare a faɗe a faɗe a faɗace faɗace, daga nan kuma a ƙare da neman mata. Za ka ga wannan ba kai Ramadana ba. Ramadan ɗin ka ta tafi a banza a wofi. Tunda alamar Ramadana ta karɓu, kana gama Ramadan sai ka koma ka zama mutane mutumin kirki, irin ayyukan da ake a Ramadanan nan kana kwatanta su. Shine alamar Ramadana ka ta yi kyau.
Amma Ramadanan ka ta ƙare murnan me yake da suna murnan fidda kai? A kai. Murnan za a ci shinkafa, za a samu shinkafa a ci. Murnan za a yanka dabbobi a ci nama. Murnan za a yi kaza. In wannan ce murnan ka ba ta saba da murnan dabba ba. Wannan dabba ta gida wanda ake kiwo ita ce murnan ta abinci, daga abinci sai ruwan sha, daga ruwan sha sai jima'i. Ya kamata kai mutum ne daban kake, kana neman wani abu a wurin Allah kuma kana da imani. Irin wannan ne sai a duba mutane da dama, ai Allah ya ce a ba mu, a taimaka mana, to mu a taimaka mana tunda Allah ya ce. Allah ya ce su wa'incan ya kira sunansu suka ce su a taimaka mu, ko ce aka ce umuman mu taimaka. Kana neman a taimake ka, kai wa kake taimakawa? Amma dai ka san ba zai yi ba ka kulle taimako a yaya, ka kulle taimako a mata. Tsallaken gidanka kai kuma wa kake taimakawa? In tansurullaha yansurkum. Idan kana duba na waje daga wajen gidanku, kana duba halin da suke ciki, wancan ga halin da suke ciki. Bayan ka ɗan ɗigawa ƴaƴayenka da matanka sun samu abin da ka ɗiga musu, kawai tunanin za ka ɗauka ka dinga ɗigawa wa'incan, sai ka ga Allah ya game abu. Can mai baka Allah na daɗa masa, kai da kake nan Allah na ƙara, wa'incan ɗin su ma da za su yi haka, sai ka ga wannan taimaki wannan, wannan taimaki wannan, sai a waye gari gabaki ɗaya mun zama tamkar mawadata. Yaushe abu zai isa an bayar an kwashe, kowa ya je ya kai cikin gida, an sake kawo kowa ya kwashe ya kai cikin gida, ka san abu ba zai wadata ba sai gidan nan ya cika. Isa maganin Allah zai kenan. Ka karɓo kwali ciki akwai yogurt, akwai apple, akwai mai take da suna madara, akwai nono a ciki, ƙaton kwali ne duk a ciki a ciki. Ka buɗa sai ka je ka ce to wannan na sama wa malu, bari in je in samu nawa. Ka je ka sake samowa, ka dawo gida da kwali shida, shi kuma ka tadda shi da kwali 10. Wa zai sha wani? Ibrahim da kwalai bakwai, yana cewa a Isa na nan ya zo nan ban ba sai shi kuma ashe ya samu 20. Ka zo na ka ce zo nan ɗauki ɗaya. Ga sai ce ba na so ni na da gwani zo ba ka biyu. To haka nan ne ya kamata mu gyara halayen mu san haka, amma ka samu ka ɓoye, ka samu ka ɓoye, to ya za haka za a ƙare a babu. Ba tausayawa wanda bai da shi. Kullum wanda ke ba wanda na ke gani ba, ina ga waye wanda bai da shi a ɗan tsakanin nan wane, to ya kamata a rufe ido a ɗan ɗiba shi ma a ɗan tsarta masa. Shi ma tsarta masa. To da haka. To kila in a yi sa'a inda ka tsarta masa ɗina ashe wasu ma sun tsarta masa. Ashe wani ma ya tsarta masa ta can, ashe wani ma ya tsarta masa ta can, kai baka san da so. To sai ka shi ma ya kullu na shi na nema zai tsarta wani. To shikenan sai abu ya wadata. Yajawir al-ard wa yushahidu atharahu, yana kallon gurabun su, ma'ana aika inda aka gudanar da lamarin din. Wa yatanaqalu an-nasu akhbarahu, mutane suna ta ɗaukar labarinsa. Liyakuna dhalika ada'a ila tasdiqi, wannan sai yafi kai mutane ga gaskatawa, wa aqraba lil mau'iza. Faqala laqad kana li saba'in fi maskanihim, ay mahallihim, wurin zaman su, alladhi yaskununa fihi aya. Wal ayatu, aya a nan, ma adarra Allahu alaihim, shine abin da Allah ya tuttulo musu da jannata ne dina an yamini ko shimali. Allah ya tattalo da amfani na rani bai kare ba, na damina ya zo, na tsakiyar damina ga na kaka ga na ina abinci ne ga shi nan ɗiba ake ɗiba ake ɗiba ake ko yaushe. Ma darrallahu alaihim min an-ni'ami wa sarafa anhum, da abin da Allah kuma ya ɗauke musu ya kawar musu da shi minan niqam min azaba. A wurin ba ta wurin busasshen wuri ne aka zo aka yi wannan dam ɗin. Dam ɗin ya mayar da wurin ainihin dausayi.
Suka taɓa Allah, Allah ya fasa dambe. Alladhi yaqtadi dhalika minhum an ya'budu Allah, abunda zai sa sakamakon wannan su bauta wa Allah. Tun daga arziki an samu, ka ci ka cika cikin ka, sai me? Ba sai qiyamul layli ba? Ha, godiya. Kaga ce na gode, iki ko sai haka ne. In dai har ka samu abun buɗe baki ka cika cikin ka ce ha yau kwana sallah zan yi. A ina masallacin da ake kwana? Wannan na raka biyu, ce a ba su nake nema ba. Wannan na sauka uku, ce ba su nake nema ba. Ina wanda kullum sauka ne? Ni da riga na ce na ƙoshi sai sallah. Amma ka ci abinci ka ƙoshi sannan ko baka sallah kullum kullum. Godiya ga Allah, wata ɗaya ne fatak. In wannan watan ya ƙare, ƙarshe kila ba ma cikin yan gari. Don na jin bara yanzu ai Ahmad Rufa'i na nan. Wannan makwacin bara yanzu yana nan. To masallacin da yi zauna yi sallah ko yake ta kaza, matansa za su ɗora duk ga abin da yake yi, ga abin da yake, ga abin da yake bara yanzu. Yanzu yana ina? Wala. Hamallah tiki. Saboda haka nan yanzu an riga ya tafi. To ke da kai ma haka. Baɗi ba za a yi da kai ba. Bana ka ce da wahala. Bana ka ce da mene ka yi wallahi an bayana. To wani mara kunya fa yana ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ce lalle ka cika mara kunya. Har Allah ma baka bashi ba. Me aka saka mai wahala a nan wanda ba za ka iya yi ba? Ka je ka zauna ka gani, in kana tinƙaho baka da lafiya sai ka ga wanda ya fi ka rashin lafiya yana tsaye. In kana tinƙahon kai kila jikinka da nauyi, ka zo ka ga wanda ya ninka ka nauyi yana tsaye. Yana tsaye ya tsaya tsaye da kasun da ya san kila baɗi ba zai kai ba. Bana ne nashi. Saboda haka nan gaba ɗaya watan za a kwashe. Can yaran mu suna yawo da asubahi da suna cewa za a kwashe bola, za su kwashe bolar masallaci. To mu za mu kwashe dare ne ko? Ina mai kwashe dare? Za a kwashe dare? In za a kwashe dare mu tsaya, in ko ba za a kwashe dare duka ba mu yi gaba, kar ku ɓata mana lokaci. Za mu je inda za a kwashe dare duka. Kila baɗi ba ma nan. Kuma ma dai ire-ire wasu mu ga alama nan. Ana cikin Ramadan amma ana riƙewa. Ya a kusa kabin kafa, kusa kabin abin da ida. A banni bayan wannan Ramadana. Ana faga fayil ɗin da lokaci yayi. Ko ba kai ne ba a kakkaɓe, a kakkaɓe aka du'a da ɗan sauran ku rabu da shi. To sai ka je ka kwanta? Ka ce baɗi shi kenan an yi abin nan ina. Da daman fayil ɗin ma yana hannu. An kwashe shi daga inda yake an je can. Su ba su zo sun ce zo mu tafi ba. Su kuma su sako maka fayil ɗinka ba. Ka wuni sama sama, dare sama sama ce ka rabu da sama tsaya kawai da ƙafa. In ka gaji zauna. Hey. In dare ne to sai gari ya waye. Ya katari zalika minhum, wannan ina buƙatar da su an ya abudullaha wa yashkuruhu, su gode masa. Thumma fassara al-aya, daga nan ya fassara ayan bi qawlihi jannatani an yaminin wa shimal. To ga shine wannan arzikin da aka tuttulo musu. Kaga nan ma ko ba wani abu ba dai daga cikin fiqihu, kai jama'a ashe noma dai arziki ne. Noma arziki ne, ba ƙaramin arziki ba. Wani akwai ɗan uwana ɗana ne wani haka yake zama yake cewa ya ce wallahi tallahi malam tun da nake a duniya ban taɓa shekaran da na ji daɗin da irin bana ba. Na rantse ma da Allah, ka san malam ba ina rantse ma da Allah ba, ka riga ka san da ciki da bai. Yace ne ya noma ya duba ya ga ga masararsa a ajiye ɗaya biyu kaza, ba za a gaya ma ƙarshen ba. A to shi yana buƙatar rufin asiri. Ya duba ma wakensa ɗaya shi ma zuwa kaza. Ya kalli dawashi shi.
Ma ɗaya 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 biyu zuwa kaza. Sai Allah na gode ma, sai ya ɗauki buhu ɗaya kai musu. Na ce ka kai musu mana gaba ɗaya, ce in malam bai sani ba za ce kai kana kai naka gaba ɗaya. A'a, ni nawa daban ne, ni nawa ba su da hankali, amma kai naka masu hankali ne. Gaba ɗaya shi da ifi ne ma ni na ajewa a gida, shi a wajen garin ma ya kai can gije kulle su. Ina wallahi bai taɓa jin daɗi a duniya irin bana ba. Yaya baɗi ke ƙyale kawai gonarsa ya nake ne wani yau. Ba wai ta wanda zan noma in tafi in bar musu wurin in ta saye nake nema. Ma da gaske har ya yi ɗan wani ɗaya sai ɗan gida a wurin ɗin, ya sai gida ya ɗan gyara ya yi menene nan yake zama. Shi da gaske yake. To mallam in an auna duk inda yake zai je wannan karatun. In ka dubi wannan karatun arzikin mutanen nan babban noma ne. ‘Yan kasuwa ba su samu kayan da za su yi kasuwancin da shi ba sai da aka noma. Ngo? Kiyon masu kiyon ai ba su samu abin da za su ciyar da dabbobinsu ba sai bayan da aka yi noma. Ngo? To ashe kenan noman nan ko ya haɗa tushe, duk da dai mun san arzikin duniya huɗu ne. Noma, kiyo, kasuwanci, sana'a, shi ne arzikin duniya duka. To amma noman nan ya kwashe wuri da yawa. Ba za mu fifita shi ba saboda namu ne, amma dai a duba da kyau a yi a auna a gani kayi manomi fa ya riƙe wuri da yawa. Yaktadi zalika minhu. An ya abu wannan kaɗai ya isa an yi abudullaha wa yashkuruhu. ثم فسر الآية جنتان عن يمين وشمال وكان لهم وادي. Suna da wuri ne azim mai girma, ta'tihi as-suyul kathira, ruwa na maralowa wurin da yawa ya kwanta wurin. Wa kanu banau saddan muhkama, sai suka tashi suka yi wani dam amintacce mai kyau, an yi dukkan abin da ake nema na dam. Ya kono majma'al lil ma'i, wurin ya zama mahaɗan ruwan. Fakanat suyulu, ruwayen nan in suka gangaro suka gangaro suka tati, fa yastami'u hunaka ma'un azim. Sai wannan na ga muna da mai kama da irin wannan dam ɗin nan ma wanda ba ma yin sa aka yi ba, Allah ya yi shi. Wancan ma Allah yi shi. Yanzu ruwancin da suke ta magana ruwan su malam Samisu, me rafin Najeriya, rafin Borno ko? Waye mai magana mai Chad? Rafin Borno ne na bare bari ne. Tafkin Borno ko? Wanda ina hannunsu a yi mu je mu karɓa ya fi mana sauƙi. Da a ce a je can wani tsallake. To dubi tafkin nan ai, kusan ai a tsakiya yake. Ƙasashe ne ke amfani da shi. Wannan ruwan nan kaɗai ina gada in ya zo, ai shi zuwa fa yake ya wuce daga nan ya wuce kawai sai ka je ka haƙa sai ka noma sai ka kwashi abincin ka. Ina ka bi su kai ka je wurin? Ya al'amarin yake ne? Ta gaiki ku? Komai da ko ba noma, ba taki, ba menene. Ya isa iciyar da Najeriya gaba ɗaya. Ya yi maka ɗan jego? A nan kai don Allah wasan kwaikwayo za ka ce. Wa, kana ji ko? Ka riƙe wannan maganan da nake gaya maka da gaske ne. Ba a ce wasan kwaikwayo ne aka yi. Wasan kwaikwayo ne wanda dai bai da hankali ne aka tafi da kwakwalwarsa. Wani abu ne da ake sanyi shi kenan sai aka sa wasan kwaikwayo. Kai ka dangare sun naka kai kuma zaki kuyi faɗa magani. Ana ta kallon ta dariya. In an biyo ka dangare ka dangare ce je ga ruwansa ka je ka fasa wurin. In ka fasa wurin zai koma yana neman ka. Shi kenan yi ma je fasa wurin. Haka nan aka dinga yi. Wasan kwaikwayo za ka ce. Sai ran da aka gama. Ko shi kuma ni dalili ma kawo da ni ba wasan kwaikwayon ne na kawo ba, don yanzu mutane labarin wasan kwaikwayon suke so, ni kuma ba wasan kwaikwayon nake karanta maku ba. Ni ma ban san shi ba.
Ban karanta shi ba, ban san shi ba, ban san yadda aka gudanar da shi ba, ballantana an ce maka in ya suranta maka shi. Amma dai wuri ne duk da gangan abin da aka yi, wuri ne wannan ya zai ciyar da mu Najeriya. Ga ruwa a banza, arziki ne fa. Su wannan wanda garin da ake magana Saddu Ma'arib ɗina ma dam ne shi yin sa. Kila bai wuce kila a ce ma irin wannan dam na garin mu ba. Ririn take ne ko Bagauda. Tiga. To kaga ai irinsa ne. Ga ruwan nan a banza. Banda shi ma muna da ƙananu ƙananu wanda suke wanda aka yi, kuma an kai wajen Sokoton nan ne ko Zamfaran nan ne akwai wani Bakalori ko. Shi ma an ce wani gurbi ne akwai ɗan ruwa a ciki kaɗan ko. To ga sunan da ruwayen malam za mu ci mu sha, mai ya rage mana a Najeriya mu bauta wa Allah? Abin da ya rage mana kenan kuma yankin alhamdulillah malam yankin musulmai. Matsala duk daga gare mu ne. Sai su da zo kana nema ka kai karatun wani wuri ga inda zai bullo ma da kansa. Tunda yanzu nan ma kama kan ruwa duk inda aka tsaya kuka zauna to kuna daga nan za ku samu abin yi. In ma su gama noma su kawo ku kuma ku dinga sayar da shinkafan ku zama dillalai. Wa in ma aikata kiwon da za a yi ɗin dabbobin in an kiyata nan za a kawo su tunda dabbobi na wurin ruwa. Na can ɗin a zo nan menene yaushe za a ce Najeriya babu dukiya, ga dukiya kewaye da mu. Muna tsakiyar dukiya illa ba masu ruhi. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Kaji yadda mutane masu rai ne nake magana da su da kunji. Ni ma ba ran, kuma ba ran. Amma da ka je da sosai dai la hayata liman tunadi, sai dai ka ɗaga kai kira wane wane tashi ce kai da wuya. Ka fashe da kuka ka sungumi wannan ka ɗaga shi sama iyara kai akwai wanda za ka je ka ɗaga shi wallahi kuka zai ɗauko. Je ka ga kai ne wahalalle ka je kai wahalar ka me ba gaya mana nan masallacin. Ku ne wanda menene aka yanka muku kasan wahala ku je ku bige ta. Amma mu kam inna ha huna mustarihina. Ba za mu azabtar da kanmu ba, ba za mu wahalar da kanmu ba. To shine. To na san kuma za a yi ma magana da za a yi magana kusan yankunan da muke ba na akwai wani gari da muka je irin yanzu da ranin nan in aka banka wuta yayi ya ƙone sai ga damshi. Kaga mai rage? Ai kaftu kawai. Wuta in aka sa wa dajin wuta ai aka ƙone gangaren da sauran sai gani ga damshi damshi na bullowa ga damshi rijiya kafin ba za ta kai gaba ɗaya ba. Ruwa ya zo. Za a ɗiba a noma rake, a noma wane ne, a yi wane ne, a yi wane ne, amma sai ka ga 'yan ɓangarorin sun shigo gari suna a caɓa. A caɓa. Ka baro me kake nema a caɓa kuɗi? To wancan ba kuɗi ne ba, ga kuɗi na dindindin. Wani ma ƙarshen ta gonar gadon sa fa zai sayar ya sayo mashin. Ya gama a caɓa. Ko da a ce ka je ka shiga aikin security ne aka ce to aikin security ka dinga yawo waje ka nemi mashin ka ce a'a ku sama min mashin dan ba zan sayar da gonar uwana ba in zo in kama caɓa saboda in kawo muku labari. Ko saya daga kuɗinku to za a baka bashi ce a na haƙura da aiki. Su ba ka mashin aka yi aiki ka gama ka ajiye musu mashin sun su. Amma a ce ma kullum a ce maka mashin ɗin ka sayar da gonar gadon ka san kullum gonar da gaba take da ɗai. Yau in ka ga gonar 5,000 shekara 50 da ta wuce a yanzu sai miliyan 5 ko. Dan wajen garin ku za a kuma Alaji abin. Gonan 5,000 shekara 50 da ta wuce a yanzu za na sai dai miliyan 5. Eh? 500? To ka je aikin banza ka sai mashin. Ruhu ka je nan, ka ɗauki abokin ka ruhu, ka ɗauki matarka ka kai ta anguwa, yu, ka ɗauko budurwarka ka kai wuri ka da ruhu, ta kwaɗa ka da ƙasa da kai da ita. Dama ga ta roba roba. Jikinka roba roba, ɗinke mashin za a yi ko ɗinke jikinka.
Kai ka kwaɗa kanka da kanka, ballantana a ce ware ne sai ya biya ni. Ka biya ɗinkin jiki na kuma ka ɗinke min mashin ɗina, sai ba ɗaya, kai ka kwaɗa kanka da kanka, ba ruwa na da kai, kai ka faɗi da kanka. Kuna wahala, kuna barin arziki, kuna kama abin nan. Ai ko don ƴaƴa ma riƙe gona. Ko mai ko tsinannu ne ƴaƴa ya bar su su da Allah. Mu da iyayen ba su bar mana gonan ba ma tashi yanzu muna tinƙaho da ita. Da ba su bar mana ba, su ma sun sayar, sun biya bukatan su da gonakan. Ai na ji fasahar wani tsoho, wai itashi ikama sayar da shanu da yau da sai wata yasa ta tashi ta same shi, aka haɗu aka yi masa dukan, ya ce kana hauka ne za ka sayar da shanu kamar yadda suka za, inda an sayar da shanu kai ka samu. Dole a bar wa masu gado. Dole ne a bar musu. Ko ba mu da hankali kai dole ne fa mu yi hankali. Wallahi mallam dole ne hankali, lokaci yayi da za mu dinga ga junan mu, kai dole fa mu yi hankali. Abinda muke aje ba mu aje wa kawunan mu ne ba. Muna ajiye wa al'umma ne mai tasowa. Haka za mu ba su su taso matsiyata. Daji duk an sai, ina duk an kame, ina duk an kame, mu kuma ina za mu? Hayayyafa muke, hayayyafa muke. Sana'ar da muke nema kullum sai dai matacciya. In mukami ne na siyasa suna sauka kun sauka tare. Ko kuma ka zauna ka dinga cin wulaƙanci. Fa yajtami'u hunaka ma'un azimun. Fa yufarriqunahu, su raba shi ruwan ala masatirihim allati an yamini dhalika alwadi wa shimalihi. Ni wallahi da na tuno ma ruwayen gari mu sai nake ganin to ai wannan ma dan ruwa ne. An kwatanta da wanda muke da shi. Duk abun da ake magana na arziki malam muna da shi. Kuma wurin nan ko gobe in ka je wurin nan kana shiga ce wannan bakon daga ina ne, wannan bakon daga ina ne, kila kaza ne, kila kaza ne, duk ya shige ne kawai an gama raha da sauransu ka zama wurin. Wata rana ma in kai mai kurunkurun ne mai anguwa za a baka. Ba maganan daga wani gari ka bullo daga menene, mutane suna neman a ga mai ƙoƙari. Asalin mu duk ɗaya ne. Wato gillo lahum tilkal jannatani, wa'annan gonakai suna ba su galla, mana suna samar musu da fa'idodi al'azimatani min thimari na 'ya'yan itatuwa, ma yakfihim abun da zai ishe su. Ai ƙarshen ta sai an kai ƙasashen waje ma. Wa yahsulu lahum bihil gibta was-surur, ainihin abun sha'awa ya faru gare su, a dinga sha'awansu da murna. Wa amarahum Allah bi shukri ni'amihi, Allah ya umarce su da su gode wa ni'imarsa allati adarraha alaihim min wujuhin kathira. Kuma sauran sai gobe, ban fara ɗiban lokaci na ba tukuna. A tashi akan ƙa'ida ko? الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.